بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'umman duniya mai albarka, mune wa kowa da kowa barka da wannan lokaci. Insha Allahu rabbi, kamar yadda kuka sani, har kullum kuna tare da Malam Usama na Annabi, masanin ilimin taurarin ramli da kuma hisabi, wanda muka saba kawo muku bayanai akan burjanku, ɗabi'o'inku da kuma irin sana'o'in da ya don ku san irin sana'o'in da ya kamata ku yi don samun ɗaukaka da kuma ci gaba a rayuwa. Insha Allahu rabbi, yau muna wannan bigire ne za mu kawo muku bayani akan burjin a mizanu mai ɗabi'ar hawa'i, wanda shine lamba na 7 a cikin jerin burjai 12, wanda kuma yake ɗauke da ɗabi'an hawa'i. To, burjin mizanu ranar sa'ansa shine Juma'a. Tauraron da yake juya shi a ɓangaren hisabi shine tauraron Zaharata. A ɓangaren ramli kuma naƙiya da kuma nasara kharija, ranar sa'arsa wato ainihin shine ranar Juma'a insha Allah. Da abin da zai yi ya sa Juma'a, to insha Allahu rabbi zai ga ci gaba da kuma nasara da kuma haske. To mutumin mizanu yakan iya kasancewa mutum baƙi ko fari ko wankan tarwaɗa. Sannan kuma mutum ne mai matuƙar hankali sosai. Allah yakan zuba masa hankali da kuma sanin ya kamata. Duk abin da zai yi sai ya auna ya kamata ko bai kamata ba. Sannan kuma mutum ne mai taushin hali, ma'ana yana da taushin ɗabi'a, amma kuma yana da jiji da kansa. Sannan kuma mai kyawun sura ne, mai daidaitaccen tsayi, ma'ana ba za ka gan shi dogo can ba. Sannan mai kyawun leɓɓa, mai kuma kewayayyiyar fuska ce, yana da alama ta ɗigo akan kafaɗunsa. Akwai alama akan kafaɗunsa. Sannan kuma mai baƙin gashin gira ne, duk wanda ya gansa zai ji yana son sa. Sannan mutumin mizanu mutum ne mai yawan surutu, ga su Allah ya hore musu matuƙar basira. Sannan kuma mutum ne mai gaggawa a cikin dukkan al'amura, kuma mutum ne mai rikitar da 'yan mata, kuma sannan yana juyar da hankalin 'yan matan sosai. Idan mace ta yi masa shirme, yanzu zai rabu da ita ya canza wata, saboda shi baya ɗaukan wani nuƙu-nuƙu ko kuma wani jeka ka dawo haka. Sannan kuma idan yana son budurwa, yana matuƙar kashe mata kuɗi, kuma shi ma akan kansa yana da matuƙar kashe kuɗi, shi yasa za ka ga 'yan mata suna matuƙar son su. Sannan suna da kyauta, sannan mafi yawancinsu suna yin aure da wuri. Suna da yawo sosai, kuma suna da son tsafta, sannan kuma suna da farin jini, suna da fara'a da sakin fuska, amma suna da saurin fushi, kuma nan take suke sauka ko da ma sun yi fushin. Sannan kuma suna da kula akan abin da ya kamata su yi, sannan suna da ƙoƙari a gurin sulhunta mutane idan suka ga wani abu ya faru, kuma Allah yakan ba su daman a nasara a wajen yin sulhu insha Allah. Sannan kuma sun fi so a ce komai ya daidaita, su ba sa so su ga ana samun matsala a tsakanin mutane. Lallai kuma duk abin da za su yi ba sa son su ga matsala ya faru akan wani abu da za su yi. Lallai in dai ba su kai ƙarshe ba, to za ka ga hankalinsu baya kwanciya. Duk abin da suka sa a gaba sai sun ga sun dangana da nasara. Sannan kuma yana da matuƙar farin jini a wajen masu kuɗi. Masu kuɗi suna son sa sosai ba kaɗan ba. Kuma Allah ya hore mai farin jini a wajen malamai, malamai suna son sa shi ma sosai. To wannan burjin mizani kenan a taƙaice. Yana da son iyayensa sosai, gashi kuma da son kyautatawa mutane, gashi da girmama manya, kuma yana da farin jini sosai a wajen masu kuɗi kamar yadda na faɗa, da kuma malamai suna son sa sosai. Sannan yana da son kula 'yan mata, kuma mutum ne mai son karatu, yana da kuma cika alƙawari in dai har ya yi insha Allahu. To wannan shine bayani akan ɗabi'ar mizanu a taƙaice kenan. A masu buƙatan ƙarin bayani ko bincike akan rayuwarsu ko kuma abin da ya shafi sanin burjinsu don sanin sana'o'in da ya kamata su yi, Ko sanin garuruwan da ya kamata su je neman kuɗi da sauransu, za su iya tuntuɓar mu insha Allah. Ko kuma masu buƙatar zoben burjinsu na dafa'i da jalabi, a mai aiki ɗaya kenan, sai kuma mai aiki biyu tauraron ɗan adam na samun ɗaukaka da buɗi da kuma tarin jama'a a rayuwa da kuma samun ɗaukaka akan duk abin da mutum ya sa a gaba, sai kuma na ismullahi al'azam mai aiki 100 ba ɗaya insha Allahu rabbi. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓar mu a Malam Usama na Annabi. Ga masu buƙatan zuwa ziyara za su iya samun mu a cikin birnin Kano, ƙasar Najeriya, a insha Allahu rabbi, da local government Ɗan Dishi. In ka zo Ɗan Dishi daidai gidan Malam Sani mai ishiriniya, insha Allah in ka tambaya za a sanar da kai inda muke. Masu kuma buƙatan kiran mu a waya za su iya kiran mu ta wannan lamba kamar haka: 090 21 86 93 10, ko kuma ɓangaren WhatsApp 080 60 59 34 86. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.